Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, Masjidin Nurul Islam da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatun wannan littafi na Athalathun al-Mubashiruna bil Janna, wato mutane 30 da aka yi musu bishara da aljanna, da muna so mu biyo rayuwarsu mu je yadda aka yi suka samu aljanna ne, mu ma mu yi abin da muke iyawa wurin ganin mun kwatanta, wala Allah mu dace, Allah ya sa mu dace. To mun fara da Abubakar ne Siddiq, wanda shine darasi na biyu a tarihin shi Abubakar ne Siddiq ko? Mun ji hadisai guda biyu da suka yi masa bushara da aljanna. Daga ciki hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce udkhul, ko ɗan aike ya ce masa udkhul wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yubashshiruka bil janna. Shigo, Annabi na maka bushara da aljanna. Wannan daga cikin hadisai na bushara da shi Abubakar ya samu. Za mu tashi shafi na 8. Shafi na 8. Wanda ke da littafi a hannu ya gani ko? Sami'a Siddiqu akhbarar da'awatil jadida min hamili liwa'iha. Haka ne ko? Abubakar ya ji labarin wannan sabon kira na musulunci min hamili liwa'iha, daga jagoran kiran wanda ke riƙe da tutar kira, Annabi Muhammad. Shi Abubakar ba a wajen wani ya ji labarin musulunci ba, a wurin manzon Allah kai tsaye daga asali. Fafataha laha sam'ahu, a lokacin da ya ji wannan kira sai ya buɗe jinsa, wa qalbahu, da zuciyarsa, wa aqlahu, da hankalinsa. Ana ganewa? Duk yadda gaskiya ta kai da kyau, idan mutum ba ya da niyya ya karɓi gaskiya, ba zai karɓi gaskiya ba. Mu lura da wannan. Duk yadda gaskiya ta kai da kyau, idan mutum bai shirya ya karɓi gaskiya ba, to duk yadda za ka yi dubara ba zai karɓa ba. Ana ganewa? Idan kaga mutum ya karɓi gaskiya, dama yana da niyyar karɓan gaskiyar, bai fahimci gaskiyar ba, koko ta shige masa duhu, idan aka yi masa bayani sai ya karɓa. Jama'a muna fahimtar wannan? A yau kira da ake yi na sunna a nan Najeriya, wallahi al'azim, akwai waɗanda sun fahimci wannan kira gaskiya ne, amma abin da ya hana su, suna tsoron kada su ji kunya a duniya. An gane ai? A ce yau wane ya zama ɗan izala, ko wane ya zama ahlus sunna, wanda da jiya ana ja'in ja da shi, alhali gaskiya ba haka take ba. Da kunyar lahira gara kunyar duniya, kuma ba ma kunyar da zaka ji. Yau idan na gane ba na kan gaskiya, in fito in ce jama'a, karatun da na yi jiya rana kaza ga watan kaza, na gano kaza da kaza ba daidai ba ne, na janye shi, wannan ba abun kunya ba ne. Ana ganewa ai? Alama ce ta imani. Ana fara kiran musulunci, Abubakar sai ya buɗe jinsa, ya buɗe zuciyarsa, ya buɗe hankalinsa, ya karɓi wannan kira na manzon Allah. Fa aslama wa kafara bil asnami. Nan take Abubakar ya musulunta, ya kafirce wa gumaka, wa khala al andad, ya cire kansa, ya tuɓu daga bautan kishiyoyi da aka yi wa Allah. Al'andad jam'i na niddu ko? To nan take ba da wuri. Wa aqarra bi haqqil islam, ya furta gaskiyan musulunci, cancantar musulunci a matsayin addini, ya ainihin furta. To kaji, Waraja wa huwa mu'minun musaddiqun. Ya dawo gida yana mai imani, yana mai gaskata manzon Allah. Wa maza Abubakarin faraha li Uthmana wa Talhata wa Zubaira wa Sa'ada fa aslamu. Bahaushe ce wa riba kafa kura ta taka kwado ko? To kaji. Bayan ya musulunta ya zarce ya kamo Uthmanu, ya kamo Talha, ya kamo Zubairu, ya kamo Sa'ad. Gaba ɗaya suka miƙa wuya suka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Suka musulunta. Waɗannan mutane suna daga cikin mutum 10 da aka yi bushara da aljanna a cikin hadisi ɗaya. Gaba ɗaya hudun nan da ya kamo. Malam, aje lahira ka musuluntar da mutum ɗaya, kai ɗan gata ne. ثم جاء اليوم الثاني بعثمان بن مظعون. Nan take rana ta biyu ya zo da wani bawan Allah da ake kira Uthman ibn Maz'un wa Abi Ubaidata ibn al-Jarrah, da Abu Ubaida ibn Jarrah, wa Abdurrahman ibn Auf, wa Abi Salamata ibn Abdul Asadi, wal Arqam ibn Abil Arqam. Kai, wato Abubakar, tafiya Abubakar ta yi riba. Ranar farko mutum nawa? Mutum huɗu. Rana ta biyu mutum nawa? Uthman ibn Maz'un, Abu Ubaida ibn al-Jarrah, Abdurrahman ibn Auf, Salama huɗu, Arqam biyar. Ranar farko mutum huɗu, rana ta biyu mutum biyar. Waye wannan aikin? A cikin waɗannan mutanen gaba ɗaya, banda hudun can suna cikin waɗanda aka yi wa bushara da aljanna. To shi ma Abdurrahman ɗan Auf yana ciki, Abu Ubaida yana ciki. Ana ganewa? Duka waɗannan shi ya an tayo da su cikin addini. Matuƙar ba mu daina zagin juna da aibata juna ba, za mu koma lahira ba mu yi aikin komi ba. Yau da za a ce 'yan ɗariƙa su fatsama wani daji su yi ta mai da mutane musulmi, kai malam su ma mai da su musulmi 'yan ɗariƙa ne. 'Yan izala su yi nan su ma suna mai da wasu musulmi. Shi ya fi mana alkhairi akan aibata juna da ake yi. Wani abin ma bai cancanta ɓata lokaci a kansa ba. Ana ganewa ai? Ɗan ƙaramin saɓani ne sai a girmama shi, a girmama shi don me mabiya su gane cewa an saba. Ba za ka gane haka ba sai ka ga ɗariƙa da ɗariƙa suna faɗa, izala da izala ana faɗa. Kuma idan an faɗa ce ba laifi aka yi. Yau idan aka tambaye ka tsakani ga Allah meye bambancin izalan nan guda biyu? Sallama ɗaya da sallama biyu. To sallam na jadalan mun miƙa wuya cewa sallama ɗaya ma ba ta da asali, sai aka ce nan ne kaɗai. To kuma sai me? Koko ya kama bakinka ya murɗa ya ce sai kai sallama ɗaya, da har za ka ƙi bin sa sallah, ka ƙi ba shi aure, kana mai kallon hadarin kaji ake ta kuma? Saboda Allah jama'a, idan ba mu gyara waɗannan abubuwan ba, ba za mu yi aiki ba. Wannan shi ya fahimci musulunci. Abubakar sahabin manzan Allah yana musulunta ya gane cewa yana da nauyin shigo da wasu musulunci. Idan ka samu aiki mai kyau, to wani aikin da ba mai kyau ba ba zai ɗauke ma lokaci ba. Amma idan baka je aiki mai kyau ba, shaidan zai baka aiki. Nan take gane nauyin da ke wuyansa na musuluntar da mutane. Aiko ya musuluntar da gingima gingiman mutane na gaske. A yau waɗanda suke aibata juna sai ka samu bai musuluntar da kowa ba. Inda za a koma shi kadai ya je mawana wa'azi ya gamsu ya musulunta, aiko da zan so in ga wannan mutum. Amma ba mu so a faɗi. Kuma muna iya yin aikin idan za mu yi.
Yana jin kunya ya ce wa makwabcinsa, addinin ka ba gaskiya ba ne, zo ka shiga musulunci. Kunya yake ji ya gaya mar haka. Wannan Arkam Ibnu Abil Arkam ba gidansa ya bayar ba aka kafa makarantar farko ta manzon Allah, ko ba haka ba? Duk wanda kaga yana da ilimi a yau, to ɗosanowa ya daga wannan makarantar. Makarantar farko da manzon Allah ya kafa ita ce ta yi intajin Mus'abu dan Umairi ya buwayi duniya da sauran sahabbai. Wannan shi ya ba da gidan. Duk karatun da za ka yi, da wanda zan yi, da wanda wancan zai yi, wannan Arkam Ibnu Abil Arkam sai ya samu lada. Shi kuma duk abin da ya samu sai Abubakar ya samu. Shi kuma duk abin da ya samu sai manzan Allah ya samu. Malam, ka rabu da gaddama, ka je ka musuluntar da mutane. Ka bar gaddama, ka je wajen musuluntar da mutane. Shi ne aikin da ke gabanmu inda za mu gane. Mutane da dama sai an je wajen maguzawa ka ga mutum Hausa raɗau amma bai san musulunci ba. To yanzu dai Abubakar ya musulunta. Ƙara kabaru Islami Siddiqi ila kufari Quraish. Labarin musulunta Abubakar nan take ya yaɗu, sai gashi ya fatsama cikin kafiran Qurayshawa. Fastashatu ghadaban, suka tumbatsa da baƙin ciki da hushi, wa tamayyazu ghaizan, suka cika da baƙin ciki. Wa aksamu la yu'dhannahu ashadda al-idhai, suka yi rantsuwa sai sun wahalar da Abubakar mafi girman wahalarwa, sai sun cutar da Abubakar mafi girman cutarwa. Ba dai ya balle ba, to ko zai ɗanɗana kudarsa. Abubakar fa ake magana, ya musulunta, ana rantsuwa sai an ba shi wahala. Kai kuma kana so kai musulunci salin alin a tsakanin matsafa, a tsakanin mayaudara, a tsakanin makaryata. Haba wane mutum, in dai musuluncin manzan Allah za ka yi, to sai ka fuskanci ƙalubale. To kaji, sai ko in ka zama raƙumi da me, shikenan. Wannan shine halin mafi yawan malamai a yau. Nan take suka rantse sai sun cutar da Abubakar. Wala yuqabilannahu, haka ne? Wala yuqabilunnahu bit-tawbihi wal istihza'i. Zai sha zargi da isgili, za su taɓa mutuncinsa. Wa huwa sayyidul muta'u sahibul akhlaqi, wanda shi Abubakar shugaba ne da ake masa biyayya a kabilarsa, as-sayyidul muta sahibul akhlaq. Ko a lokacin jahiliya da kafirci, to dai mutum ya nuna maka Abubakar ya ce ya saba masa da wuya. To amma yau gashi musulunci zai ja masa, ana so za a wulaƙanta shi saboda la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wannan kalma Allah ka samu fahimce ta, da mun fahimce ta za mu samu sauƙi. Washaddal adha ala Siddiqi, to zuga nan an ci gaba ana cutar da Abubakar, an cutar, ya haƙura, an taɓa shi, ya haƙura, kai ya kai baya iya haƙuri, radiyallahu anhu. Fattarra an yakhruja muhajiran nahwa ardil Habasha. Nan ne Abubakar ba ma da izinin kowa ba, tun da dai shi ya gane Allah, alal aƙalli bari ya samu inda zai ɓoye ya bauta wa Allah. Ya tarkata ina shi ina shi, ya tunkari ƙasar Habasha, ya bar gari. Hatta idza balaga barkal ghamat, barkal ghamat ko? Eh? Eh, gamat. Laqiyahu Ibnu Diginna. Wannan mutum dai da aka sani Ibnu Diginna ya gamu da Abubakar a hanya. Wa huwa sayyidul qadda, shi ma jagora ne babba. Faƙale ce aina turidu ya Ababakar, ya kai Abubakar, yanzu kuma ina zaka?
Alamunka alamu ne na mai yin tafiya. Ina kake so za ka ji? Eh, fakala Abubakar, Abubakar ya ce, akhrajani qaumuka, mutanenka suka kore ni. Abinda Bahaushe ke ce kora da hali ya fi kora da me? Da kara. Eh, a nunawa mutum ba a ƙaunar shi, ba a son ganin shi. To kaji masallaci fa za a gwada mutum ba a son ganin shi a masallaci. Ana gane wai ɗakin Allah fa, da yake ɗakunan Allah wasu sun maida su ɗakunansu, kuma ka ce shagunansu bil ahara. Eh, masallaci da ma zama shagon wani. Kaga ai ba cewa aka Abubakar fita ba, ai ba haka aka ce ba. Amma da ya ji wahala fa ya ce a kharaja ne qaumuka, mutanenka ne suka kore ni. Fa uridu an asiha fil ardi fa a'budu rabbi, ina so in kewaya a bayan ƙasa, in zagaya, in bauta wa ubangijina. Bautar Allah tana buƙatar natsuwa. Eh, mutum ya samu natsuwa inda zai yi ibada. Faƙala Ibnu Daginna, Ibnu Daginna ya ce, inna mithlaka ya Ababakarin la yakhruju wa la yukhraj. Mutum irinka baya barin gari kuma ba a kore shi. Ana ganewa? Eh, wai dan ka ji an ce an koruwa ne a masallaci kaza, ko an koruwa ne a makaranta kaza, ko an koruwa ne a unguwa kaza, kama daina ba kanka wahala. Eh, ka je ka duba tarihin waɗanda aka kora tukun. Eh, ana ganewa ai. Alama ce da ke nuna cewa lallai ya ɗosanu ma a hanyar waɗancan. Ana fahimta ai. Malam, inda ake shafe wani da mai, kila ma ana ba shi riga da kuɗi, wani kuma aka kore shi, kamar akwai magana. Ka je ka bincika. Eh, sunna ce kadima, sunna kadima. So don haka Ibnu Daginna yake cewa la yakhruju wa la yukhraj, innaka tuksibul ma'dum, kana ba wanda babu, wanda ba ya da shi kai ne mai bashi. Eh, wa tasilur rahim, kana sada zumunci, wa tahmilul kal, kana ɗauke nauyace nauyace. Wani an mai haihuwa, ka shiga gaba a warware matsalar. Wani zai aurar da ɗiya, ka shiga gaba a san yadda za a yi. Jama'a muna fahimta? Wannan yabo ne ko me? Yabo ne daga wa? Daga arni. Arni yana yaban Abubakar, yau ko musulmin ƙarya yana zagin Abubakar. Ana ganewa? Nan arne ne yake yaban Abubakar. Arne, arne yana yaba wa Abubakar ne Siddiqu. Musulmin ƙarya ɗan Shi'a yana ƙoƙarin aibata Abubakar, yana fito da aibinsa. Eh, ai azzalimi ne. Me yayi? An raba gado, bai ba Fatima gado ba. Sai ka ce mai manzan Allah ya mutu ya bari, ko ba haka ba? Me ya mutu ya bari banda wannan addini? Sahabin da ya zo ya ce ku zo mu je masallaci ana rabon gadon manzan Allah, ba da gudu aka bi shi ba. Ku zo mu je ana rabon gadon manzan Allah, kowa ya biyo shi, kawai sai ya cikin masallaci da su. Sai gashi can ana haddasana, can ana qira'atul qur'ani. Eh, ka ji gadon manzan Allah. To amma wanda bai sani ba, aka zo ana gaya mai Abubakar azzalimi ne, ya cinye gadon Fadima, sai i ɗauka ko wata rangaranga dukiya annabi ya mutu ya bari. Bai san hakan suka ba ne hatta ga manzan Allah. Don wannan duniya annabi bai ɗauke ta bakin komi ba, bai kuma tara ta ba. Kai dai ka ban mu da warwaso a duniya tunda ita muka sani, amma dai ba manzan Allah ba.
Ibnu Duginna ya ci gaba da cewa ko wa tuqri daif, wa tuqri daifa, kana ɗaukan nauyin baƙo, wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, duk wani abin da ya shafi gaskiya kana taimakawa haƙƙin mutum sai ya fita. Wannan ma aikinka ne Abubakar. Kai mu dubo abubuwan nan mu gani. Tuksibul ma'dum, wanda ba ya da shi kana ba shi. Nawa? Ɗaya. Kana sada zumunci, kana ɗaukan nauyace-nauyacen mutane, kana ɗaukan baƙi ka kai gidanka, sannan kana taimakawa wajen haƙƙin mutum ya fita. Nawa? Ko a yau ka gwada waɗannan ɗabi'un, wallahi sai ka zama daban. A yau ka je ka gwada waɗannan ɗabi'u. Abubakar ba haya arnan nan ya ɗauko ba, Ibnu Duginna. Ana ganewa? A'a, shi ne yake faɗin gaskiya, domin maguzawan wancan lokacin arna wallahi sun fi musulmi da yawa yau adalci. Mutum arne ne amma zai faɗi gaskiya, abin da ya sani a kansa zai tsaya. Amma yau musulmi ya kasa yin gaskiya kan ɗan uwansa. Don haka ya ce farje fa'abu da rabbaka bi baladika. Abubakar kai jari ne, kuma cikin gari ka bauta wa Ubangijinka a garinka. Fartahala Ibnu Duginna. To tunda Ibnu Duginna ya dawo da Abubakar, to ko arna za su dawo kan Abubakar. To yanzu ya za a yi? Sai Ibnu Duginna ya tafi wa raja ma Abi Bakarin, ya ɗauko Abubakar ya dawo da shi. Fatafa Ibnu Duginnata fi kuffari Quraish. Ibnu Duginna haka ne ko? Ya zagaya da Abubakar ko ina ya zagaya da shi cikin kafiran Qurayshawa. Duk wanda ya san wannan babba ne yana faɗa a ji a cikin mutanensa, sai da Ibnu Duginna ya ɗauki Abubakar ya kai shi wajensa. Ana ganewa? Ya ɗaukai ya kai shi. Fakala ya ce inna Ababakarin la yakhruju mithlahu wa la yukhraj. Ga huɗubar da yake masu. Jama'a, mutum irin Abubakar ba a barin sa ya bar gari kuma ba a korarsa. Jari ne. Ba a barinsa ya bar gari kuma ba a korarsa. A tukhrijuna rajulan, yanzu ku za ku kori mutumin da yuksibul ma'adum wa yahmilul kalla wa yuqri daifa wa yu'inu ala nawa'ibil haqq. Yanzu irin wannan mutum za ku kora? Kai jama'a, Allah ya ba mu adalci. Idan na ga arne yana adalci sai abin ya baka mamaki, amma yau musulmi ya kasa adalci. Musulmi fa da yawa mutane yanzu ba kwa fahimta, na lura sai an muku misali da siyasa ko 'yan siyasa, saboda shi ne abin da ya fi damun jama'a. Abu ya baka mamaki. A yau yadda ake cikin ɗanɗana azaba, wane gefe ne ba a ɗanɗana azaba? Ana sai da ƙwarar taliya ₦300, haka ne ko ba haka ba? Har ma 350. Ƙwarar taliya ɗaya ₦350, ƙwarar taliya guda. Wanda waɗannan masu shugabancin kafin zuwansu 150 take, zuwa 120, ta yi tsada kenan. To mu ɗauka ma 150 ta koma 350. Don Allah abin da mutane suke nema kenan su samu. Ku lura da wani abu, mutane suna yin siyasan nan ne don su samu sauƙi, haka ne ko ba haka ba? Duk inda shugabanci yake, kuma dalilin da yasa aka yi ta wahala don mutanen nan, shin ba da a samu sauƙi ne ba? Ko akwai wanda yake so ya kawo waɗannan mutanen don ya sha wuya? In akwai shi guda ya ɗaga hannu ce dama ni na kawo su ne don in sha wuya. Kowa me yake nema? Sai ka ce mudun shinkafa ta gasken, to magana yake ₦1000 da wani abu. Fulawa Mudu guda na madara ya kai 2,000. Mudun madara fa, wanda a wancan lokacin bai wuce 800 ba, 700. Ana ganin bala'i yayi bala'i. Haka ake siyansa 700, 800, amma yanzu ya kai 2,000. Kuma daga wancan lokacin zuwa yanzu ina ne albashi ya canja? Albashi na nan yadda yake. Kai abin ma baya ya ci, samun jama'a ƙasa ya yi ba sama ya yi ba mafi yawa. Ana gane wannan ai. Wannan duk misalai da nake muku ɓangaren abinci fa, ɓangaren tsaro an samu sauƙi wani ɓangare, wani ɓangare ya tsananta mafi munin tsananta. Eh? Da sai dai ka ji an ce an ƙona gareji, an ƙona masallaci. Wanda ya je garejin kenan da wanda ya je masallacin. Yanzu ko kana gidanka a kwance, a zo a mutum a lalata da matar shi a gaban shi, a lalata da 'ya'yansa 'yan mata, a kwashe yaran makaranta a kai su daji. Malam ma sabina bi hadha fi aba'ina lawalina. Yanzu ba ka ake yi. Jami'an tsaro ba su tsira ba, a kashe su. Fitintunu iri-iri. To wai idan wani ya buɗe baki ya ce kai, tafiyan nan da ake akwai kuskure, malam idan aka yi kan shi yadda ka san ya kafurta, ko ba haka ba? Sai a ce ai in abubuwa sun lalace addu'a ake yi. Shi wancan arnan laifin me yayi? Ba ce a yi addu'a ba lokacin. Eh? Laifin me yayi? Saboda kawai ba musulmi ba ne. Ko ba haka ba? Uzurin da ake bayarwa yanzu, ake ƙoƙarin kawo uzuri, hada aya a kara waɗannan. Shin wancan lokacin an kawo wannan uzurin? Ba a ba da uzuri ba. Babu wani uzurin da aka ba da. Abu ɗaya ne kawai zaka ce bambanci tsakanin wancan mulki na wancan kahiri da wannan. Wancan kahiri ne, wannan musulmi ne. Amma in ka cire wannan, to wannan karon an fi shan wahala, mummuna wahala. Wahala mummuna. Ɗazu ina cikin Kaduna sai kaga mutane na tafiya a ƙasa. Ko ba za a hau mashin ba, mutum da mashin ɗin shi ba zai hau ba. Ka ji wani mataccen tunani. Wai duk wannan tsaro ne. Wuraren da aka kashe sabis, al'umma wahala take sha. Duk da abun kamar ana samun nasara, amma misali ga Malam Hassan da wanda sun har garin su ya je da aka kashe sabis. Ma tagayyara shay'un. In banda talaka da ke shan baƙar wahala, mutum yana POS yana ci da iyali shi ya koma runguma hannu. Eh? Mutum yana sai da kati ya koma wahalhalu. Mutum i bugo mota daga Funtuwa ya taho Zaria da ya samu sabis ya magana. Ya jama'a, idan ana so a yi abu don Allah, shi yasa idan kun saurari wani karatu da muka yi akan mecece demokradiyya, na yi ƙalubale kuma har yanzu ƙalubalen yana nan. Waɗanda suka san sun karɓi kuɗin waɗannan mutanen, waɗanda suke mulki yanzu, don Allah ku yi shiru ku bari mu mu yi magana. Ana ganewa? Wanda ya san ya karɓi kuɗinsu, sun ba shi na goro, ya yi shiru, mu ya bari mu yi magana. Idan sun ba mu wani abu su zo su ce sun ba mu. Waɗancan ba su ba mu ko sisi ba, waɗannan ma ba su ba mu ko sisi ba. Ana fahimta jama'a? Dalilin da ya sa muka ce a zaɓi waɗannan jama'a shine muna kyauta musu zato, kuma na san kowa yana kyautata mai zato. Malam, shekara 6 ba kwana 6 ba ne. Yau an shekara 6 an tafi ta bakwai. Yanzu abin da ya damu al'umma, sun ƙagara mulkin ya wuce ne su huta. Ko ba haka ba ne? Saboda bala'in azabar wahala. Ka dubi dala yadda take tashin goron zabi. Idan mutum ya gaza ba a iya cire shi a canja shi. Wacewa har wata hukuma ake da ita ta jin kai. Kuma wannan bashin da ake badawa a wannan gwamnatin fa, Inyamurai sai mutum ya samu naira miliyan 10, miliyan 20. Ana raba wa mutanenmu naira 450,000 suna murna. Ni ba na samu. Malam, je kai cefane yau da gobe ka koma cikin yunwa. Wancan an bashi miliyan 10 ya jari. Ka je ka ga suwa ke mora abun, suwa ke morarsa, wanda waɗannan mutanen adawa suka yi fa. Kai malam, ba laifi ba ne waɗanda suka taru suka mun wahala in taimake su. To Abin da ya fi damuna shine yadda malamai suka narke, ba sa so a ce wai ba a yi daidai ba. An ce ba a yi daidai din ba ka yadda za ka yi. Ba a yi daidai ba, kuma ba daidai ake ba, kuma wallahi azim al'umma tana wahala. Ana talauci sai ka je arewa. Ɗazu ina gida, ina Kaduna har wuraren kusan azahar. Wallahi guduwa ne jama'a, wallahi guduwa ne. Ina son gaisawa da jama'a ma dole na gudu, domin wani da ka gan shi ka san ganin shi kawai ka san yana buƙatar taimako, yadda kawai za ka gan shi. Wani ko sai ta kai ya ce ka taimaka masa ɗin. Malam tun kana yi almajiri ne fa, har sai an waye gari ka gaza. Mutane sun jigata, wanda ka sani da ya fi ƙarfin yadda zai yi, yanzu ya koma hannu baka hannu a kushi. Wannan halin da ake ciki, malaman nan da muka taru muka hau mimbarin manzan Allah muka ce a zaɓi waɗannan mutanen, kamata ya mu taru mu je mu ce ranka shi daɗe, eh, jama'ar da muka sa suka zaɓe ka suna shan wahala, kaji kaji kaji. Idan aka ce ga kuɗin mai, mu ce a'a, kuɗin man nan a ƙara a yi wa jama'a aiki. Amma in ka karɓi kuɗin mai malam, ka samu matsala. Ana ganewa? Waɗannan malaman sai dai su fito su ƙara ƙarya, su yi ta ƙarya har a waye gari wanda suke awamu ba kowa ba ya san malamin nan ƙarya yake yi, ya san ƙarya yake yi, abin da yake faɗa ƙarya ne. Shi ne kawai ya sa babban riga ya ƙoshi ya him, amma talakawa na ji a jikinsu. To kaji, in dai ni kaɗai za a bani riga, a bani gida, a bani mota, ni kaɗai da iyalina, a ƙyale jama'a da yunwa, to ko ban zama shugaban jama'a ba. Wannan fa'ar ne yake faɗa gaskiya akan Abubakar. Yaushe ne za mu gyara ɗabi'unmu mu saba da faɗin gaskiya? Wai wannan shine gaskiyar da ake yi. Ina gaskiyar take? Babu wanda ya san gaibu. Wallahi in mun san haka za ku yi, wallahi ba mu ɓata lokacinmu akan ku. Kuma ni na yi wani ƙalubale, ina maimaita shi. Duk wanda ya san inda musulunci ya amfana da wannan gwamnati, musulunci, don Allah ka taimake mu ka nuna mana wurin inda aka taimaki musulunci, in ka sani. Saura kuma ka je ka ce waɗannan kuɗi suka bamu, su ma muna nan muna jiran su. Duk wanda ya ɗauko mutumin banza, to ba abin da ya dame mu da shi, musamman ma wani ya gigi ya ɗauko arne. Mu dai har yanzu muna nan muna siyasa addini. Idan musulmi ne mun san ya fi arne, ko da sujadar da yake ya fi arne, shine fahimtar mu. Ba za kuma mu ce gara arne da musulmi ba, ba za mu faɗa haka ba. Amma muna so wannan gwamnatin da aka yi amfani da addini da limamai da mimbara da shehunan malamai aka ɗaɗɗako gwamnatin nan aka kawo ta, a nuna mai inda musulunci amfana, ko da littafai sun sai wa musulunci littafin karatu. Eh? Da waɗancan ne aka yi amfani da coci aka kawo su kujera, malam wani bututu za a buɗe wa cocin yana amfana, wai in yi mai baro-baro. Wani bututu za a buɗe wa cocin kawai, kusan ka ce ma sauran kawai kala za su riƙa yi, cocin ne zai samu. Sai dai ko in malaman can ne suka zaga aka sallame su a madadinmu, to shi kenan. In dai ba haka ba, to a ce ba daidai ake yi ba, wannan bai zama laifi ba. Yadda muka ce wancan bai daidai ba, lokacinsa ana tashin bama bamai, ko ba haka ba, ana wahala, ai haka muka faɗi. Wannan ma sai mu ce lokacinsa ana kidnapping, ana kashe bayan Allah, ana talauci, ana yunwa, shine mun yi adalci. Amma dan wannan namu ne sai mu taru mu kare, mu ce ba matsala, ba matsala, amma a ci gaba da addu'a. Malam in yunwa ta tasa mutum gaba, addu'a ma bai iyawa. Yanzu dai mun ji shaida arne ko? To mu je. Eh, Allah ya sa a gyara. Wannan bawan Allah yake cewa ko fa anfazat quraishun jiwara Ibnu Daghinna, sai Quraishawa suka yadda da jiwar, tsayawa ko granto kuke cewa ko, na Ibnu Daghinna. Ibnu Daghinna ce yanzu ya tsayawa Abubakar, sai suka yadda da tsayawarsa. Wa ammanu Ababakarin, suka amintar da Abubakar. Wa qalu libni Daghinna, suka cewa Ibnu Daghinna, mur Ababakarin falya'budu rabbahu fi darihi. Wannan me ake kiransa?
Sharaɗi. Mu yanzu kai ne ka tsaya mai, to mun yadda da tsayawarka, amma ka umarce shi ya bauta wa ubangijinsa a gida. Ya bauta wa Allah ina? A gida. Falyabudu rabbahu fi darihi wal yusalli mahama sha'a. Ya zauna gidansa yi ta sallah, ya yi ta sallah in dai bai dame mu ba. Wal yaqra ma sha'a wala yu'dhina. Ya karanta abin da yake so na Qur'ani, amma mu kada ya cutar da mu. Kuna ganewa? Yanzu ana so ne a kife addinin, wato a cikin abin nan a kife shi. Eh, ko yanzu ana haka a ce maka to gaskiyar magana a ƙoƙarin cire speaker, saboda wannan speaker akwai cutar da mutane. Idan aka ce 'yan tahajjudi su cire speaker don suna hana mutane bacci, to malam za a zo a ce mai kiran sallah da asuba ya cire speaker, yana damun mutane. Wani ya riga ya saitin agogonsa zai tashi 7, sai kawai ya ji kiran sallah 4, kai public disturbance is kai, shi ma a cire. Ana nan wata rana a ce ku bar musuluncin. Sai ƙwarai, ai ba tirjiya, ba tirjiya. Mutum ya kwana yana mun kiɗa kiɗa kikif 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 har gari ya waye. Kawai dan na tashi ƙarfe 2 dare na yi tahajjudi, Qur'ani mai daɗi. Ko kana kwance a gurin ana tahajjudi, in kana jin bacci zaka iya bacci ko kwance kake a wurin. Amma saboda raini, kiran sallah ya kamata a hana. To su ma suka ce Abubakar ya koma gida ya bauta wa Allah, ya yi ta karatu a gida, amma kai ya fito waje, duk abin da zai yi ya ta sallah. Wala yastaghilanna bis salati wal qira'ati fi ghairi dari. Kada ya kuskura yayi karatu, kada ya kuskura yayi sallah fi ghairi dari, in dai ba a gidansa ba. Fa fa'ala, ana cikin rauni, Abubakar ya karɓi wannan abin da sharadi, zai komai a gida. Summa ba da li Abi Bakarin faftana masjidan fi fina idarihi. Musulunci, musulmi ba ka raba shi da musulunci. Tafiya ta tafi, sai zuciya ta raya wa Abubakar to ya gina masallaci mana a cikin gidansa. Ana ganewa? Masallaci. Fakana sallallahu alaihi wa sallama yusalli fi. Kai masallacin na har manzon Allah yana shiga ciki ya sallah. Ai kaga an samu approval. Ko ba haka ba? Inda masallacin da matsala da annabi bai sallah ba. Eh, Abubakar ya gina masallaci, annabi ya ci gaba da sallah ciki. Wa yaqifu alaihi nisa'ul mushrikina wa abna'uhum yu'jabuna minhu wa yanzuruna ilayhi. Matan mushrikai da 'ya'yansu sukan tsaya suna kallon Abubakar yana fesa ƙira'a, yana karatu suna kallo, abin yana ba su sha'awa. Abubakar ga daɗin murya, Abubakar ga sanyin murya, yana karatu matan arna suna kallo, yana karatu 'ya'yan kafiran nan suna kallo. To fa tafiya ta canja. Wa kana Abubakarin rajulan bakkan la yamliku dumu'ahu hina yaqra'u al-Qur'an. Abubakar mutum ne mai yawan kuka. Eh, mai yawan kuka, la yamliku dumu'ahu. Idan Abubakar yana karatun Qur'ani yana sallah baya iya riƙe hawayensa, da ya fara sallah sai kuka. Kwarai kuwa ba wannan ba ne shaida da Aisha ta bayar, mur Ababakarin falyusalli bin nas, ta ce Abubakar mutum ne mai raqiq, la yamliku nafsahu ko la yamliku dumu'ahu. Da ya fara zai fara kuka, a sa wani. Annabi ya ce ban yadda ba, Abubakar dai. Ya Rasulallah, Abubakar kuka yake. Annabi ya ce Abubakar dai. To kaji mutum ne mai yawan kuka, da ya fara sallah sai kuka. To su ko wa'annan mata sai su tsaya suna kallo. Daga nan fa'afza a zalika ko kufar Quraish. Wannan karatu da Abubakar yake yi sai ya tada hankalin kafiran Qurayshawa. Wane ne ya tsaya masa? Ibnu Daghinna. Fa arsalu ila ibn Daghinna faqadima alaihi. Sai aka kira Ibnu Daghinna, aka kira shi meeting. Meeting. Allah ya yi gaskiya, la khaira fi kathirin min najwahum. Mafi yawan meeting idan mutum bai kiyaye kansa ba, madadin ya tafi aljanna wuta zai kai shi meeting ne.
Alkhairi. Eh, nan take aka kira shi mitin. Faƙalu, suka ce, inna ajarna laka Ababakarin, mu fa mun baka Abubakar ne a hannunka, ala an ya abudallaha fi dari, da sharaɗin ya bauta wa Allah a gidansa. Eh, ana ganewa? In dai ka yadda aka baka wata 'yar takarda ka sa hannu, to sai dai abin da Allah ya yi. Eh, to kaji, duk wanda ya baku wani ɗan certificate ko wata 'yar takarda ku yi addini, to wata rana yana iya amshi abin shi. Eh, kun dame shi. Idan kaga bai amshe ba, to kuna mashi aiki. Eh, ana fahimta? Amma da zaran ka saba wa manhajinsa, to zai ko karɓe takardarsa, ka je kuma ka bi tarihi. Shi musulunci duk mai yinsa independent. In dai ya baka wata 'yar takarda, to zo ka sa hannu a nan. Shi yasa ko da shafi za ka buɗe a Facebook, sai an kawo maka wasu dogon rubutu na ba ka iya zaman karanta su ko? Sai a ce agree, agree ne ko? Da me ɗayan? Eh? Accept. To, accept. Idan ka danna ka yadda da wannan sharuɗa, malam, da za a samu wata matsala su kai mutum kotu, zai sha mamaki. Idan aka samu lauya mai saurin karatu ya karanto maka duk wannan karatun da kai baka zo ka karanta ba, ce ba da ni aka wannan alƙawarin ma, ce a'a, gashi ka accept, duk muna da bayani, ka ce accept. Arne, arne, ai at-tuyuru bi ala ashkaliha taka. Eh, in dai ya baka dan wani abu, to shikenan. Sharaɗinmu da kai, Abubakar ya bauta wa Allah a gida. Wa innahu jawaza zalika, Abubakar ya wuce ibada gida, ya fito waje. Waftana masjidan bi fina idarihi, yanzu ya gina masallaci a gefen gidansa. Wa a'lana salata, ya bayyana sallah a bayyane. Mu ko mun yi ayi sallar ɓoye. Ana ganewa? Sharaɗinmu shine sallar ɓoye, karatun ɓoye, ibadar ɓoye. To yanzu ko abu ya kai har gini aka yi na masallaci, kai, ya wuce makiɗi da rawa. Wa inna khashina an yuftana nisa'una wa abna'una, mun ji tsoron kada 'ya'yanmu da matanmu su fitinu da karatun Abubakar da kukansa. Eh, eh, a kware kuwa, kware kuwa, ai su suna ganin fitinar ci. Fa inna ko fa ina habba an yattasira ala an ya abudallaha fi darihi fala. To dai tunatarwa ta sa muka kira ka, ya kai Ibnu Duginna. Har yanzu muna kan sharaɗin mu, idan yana so ya bauta wa Allah a gida, ya ci gaba da bauta Allah a gida. Ana ganewa? In yana son ya bauta wa Allah a gida, to muna nan akan tsarin mu, amma koma sharaɗi. Wa in aba illa an yi ulina zalika, in ko yaƙi ya ce sai ya yi sallah a bayyane, fasalhu an yarudda alaika zimmataka, sashi ya dawo maka da kariya da ka bashi. Kuna ganewa? Ka sa shi ya dawo ma da kariya da ka bashi. Ya jama'a, an kare mutum yana sallah, ka ce ya dawo ma da kariyarka. Eh, an yarudda alayka zimmatak. Fa inna qad karihna an naghfiraka, muna ainihin kyamar mu saba maka, ya kai Ibnu Duginna, kai memban mu ne, ɗaya ne daga cikin mu, muna jin kunyarka. Eh, to kaji ko wani yake cewa ce mutumin nan a gaya mishi muna jin kunyar shi, lalle muna jin kunyar shi, kuma saboda yana tare da ku, amma lalle muna ganin wasu abubuwa da yake turowa bai mana ba. To dama za a yi maka? Ai ba zai maka ba. Wanda ya maka shine lokacin da aka ce a zaɓe ka, wannan ya maka.
Ko ba haka ba? Yanzu ko abin da ake faɗa na kayi kuskure bai maka ba, da haka a ja mai kunne, a mai wa'azi, a ja hankalinsa, in ba haka ba za a samu matsala. Wani ma na cewa zai ɓace ɓat, kalma da kalma, wai zai ɓace ɓat. Sai ka ce bai karanta kullu shay'in halikun lahul hukumu, ko ba karanta wannan ba? Wa ma kana li nafsin an tamuta. Duk wanda ya riga ya bauɗe ya banɗare ya ce zai yi rashin mutunci, inna rabbaka labil mirsad. Ba nan muka yi magana Shekau ba? Eh, a wannan mimbarin ina faɗa muku Shekau ba kowa ba ne, face wani ɗan kwikwiyo ne da ake amfani da shi ana cutar da addini. Ko ba haka ake ba? Yau an wayi gari amfanin Shekau ya ƙare, sun kashe Shekau. Nan cikin mu waye ga yadda aka kashe Shekau? Waye san yadda aka yi? Yanzu ina labarin Shekau? Mutum yana daji yana ƙiba, ya fi nagari ƙiba. Eh? Bulbul da shi, gemunsa sai sheƙi yake. Nan ga ustazu cikin gari ya rame. Ai dole ka tambaya, wai waye Shekau ɗin da ke wa aiki? Eh? Wata shari'a sai a gaban Allah. Eh? A wancan lokacin da nake cewa Shekau ba kowa ba ne, wani yana nan gaban shi na faɗuwa, karfa in jawo wa kaina. Ko ba haka ba? Wallahi jama'a, in ka ga na dawo mimbarin nan rana ita yau, to Allah ne ya ga dama. Kuma ma ba sai wani yayi wahalar kashe ka ba, shi mai kayan ne da kansa zai ɗauki abinsa. Ko ba haka ba? Ce ai yana zaune nan kawai sai ya bingiri. To wannan kuma fa, saboda in lokaci ya idza jaa ajaluha fala yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Ayoyi ga su muna karantawa dare da rana. Ce wasu ma da suka yawaita magana sun ɓace ɓat. To kada wannan bawan Allah ya ɓace ɓat. Kalma da kalma zai ɓace ɓat. To na gode, kai ma ka yi ƙoƙari da kake isar da saƙon. Mu je zuwa. Eh, kai ka ɓatar da wanda za ka ɓatar ɓat, kai ko Allah ya ɓatar da kai ɓat. Nawa aka yi? Eh? Mu ba muna faɗin wannan ba 'yan siyasa ne mu ba, amma dole abin da ya dame mu ya dame, musamman in addinin ya shiga wahala, musamman in al'ummar mu ta shiga wahala. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man lam yahtamma li amri muslimin, ya ce fa laysa minna. Wanda bai damu da halin da al'umma ke ciki ba, Annabi ya ce ba ya tare da mu. Eh? Mafi yawan 'yan kasuwa sun karye saboda tsadar dala. In mutum ya sai da abu bai iya siyo wani, ya sai da kayansa ya koma ya yi ciko ya siyo wani. Duk wannan abubuwa dole a faɗi. Cewa an ce a sa a yi noma, da aka ba mutane kuɗin noma, wanda yake gaya ma wannan, ai mutane da aka ba su kuɗin noma a jihar Kebbi sai suka je Makka, wasu kuma suka yi aure. Gaskiya ne, sun je Makka sun zama alhazawa, kuma sun yi aure, sun hayayyafa, sun raya sunna. Amma malam, ka buɗe bursuna ka zuba su, kaga kuɗin zai fita ko ba zai fita ba? Eh, duk wanda na ɗau kuɗin ƙasa na bashi ya yi noma ya aure, malam, jikinsa zai gaya masa in dai ni ne. Aure na saka? Magana wasa ake yi, ba kuɗin al'umma ba ne? Eh? Duk masu karɓar kuɗin nawa ya karɓa, babu wanda ma zai samu taimakon Allah wajen dawo da kuɗin illa man rahimahumullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karɓi bashi bai da niyyar biya, Allah zai ƙarar da kuɗin, atlafahu Allah. Ko ba haka Annabi ya ce ba? Allah zai ƙarar da kuɗin kuma ba zai iya biya ba. Amma in ka karɓi bashi ko mun yawansa, niyyarka ka biya duk abin da insha Allah za ka biya. To yaya? Wai mutane sun je Makka, mutum ya karɓi kuɗin noman shinkafa tun Makka, kuma da ya dawo Makka me aka ce masa? Sanda zuwa Alhaji. Mutum maha'inci azzalumi, kuma sanda zuwa Alhaji.
Shin haka za mu ci gaba? Yanzu ni ne zan hukunta shi ko hukuma? Me ya kamata a yi? Eh? A ƙyale shi? Gobe ma wani ya sake karɓa yi aure? A ta yin aure? To amma da yake ba a hukunci ba, abin ya yiwu? Wai kuma nan wani na so ya ga laifin. Ni ban ga laifin wanda ya auren ba. Da wani ya dawo Alhaji, ana Alhaji ya wuce bursuna, wani ya yi aure ya wuce bursuna ba amaryan, ina ga wani in ya karɓa zai yi noman. Kai wani ma ba manoma ake ba, wani ne zai je ya zauna jikin gona ya ɗau hoto da ɗan tsukakken wando da ɗan tsukakken wuya, a ɗauka a bashi. Kuma a zo ana wa mutane ƙarya wai an raba mutane da talauci. Lalle baka san talauci ba. Sai Allah ya sauwaƙe. To don haka wannan arne nan take suka ce mai muna jin kunyarka, kada mu saba maka. Walasna muqirrina li Abi Bakarin bil isti'lan, mu ba mu yi da Abubakar zai bayyana ba. Shi yasa musulunci baya iya zama ƙarƙashin wasu mutane. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. In dai musulunci za a yi, dole ya zauna yana da yanci. Amma a ce sai wasu mutane sun yadda a kira sallah, sai wasu mutane sun yadda a yi kaza, to tun farko kada a fara, don ba za ta ɗore ba. Eh, ba za ta ɗore ba. Eh, musulunci sai da yanci. Eh, fa'ata ibn Duginna ta Ababakarin, Ibn Duginna ya zo ya samu Abubakar, faƙale ya ce ya Ababakarin, qad alimta allazi aqadtu laka alaihi. To dai ka san alƙawarin da na ɗauko maka, alƙawari ne na sallah a gida, karatu a gida, da yin kuka a gida, duk abin da za ka yi kai a gida. Fa imma an taktasira ala zalika, ko dai ka takaita a gida, wa imma an tarudda zimmati, ko kuma ka dawo mun da me, da kariyar da na baka. Fa inni la uhibbu an tasma al arabu anni ukhfirtu fi aqdi rajulin aqadtu lahu. Ana ganewa? Ni ba na so larabawa su ji labarin na saba. Ana gane wannan? Ukhfirtu, na saba ga wani alkawari da na ɗauka ma wani, na saba masa. Akwai abin da zan iya maka, akwai abin da ban iya maka. Kokari na da na ma sallar gida, in dai cikin gida ne, ko yanzu ka ce in dai za ku kashe speaker to na tsaya mu. Eh, amma in za ku ɗaga sauti, eh, ba ruwana. Eh, ga yar takarda ku rubuta wanda take ne gwamnati, akwai wani mugun turanci sai rubuta. To kaji, wai malami ne za a bashi takarda rubuta, zai yi wa'azi ba zai ƙara zagin kowa ba. Dama zagi yake. Sai da aka ce qul ya ayyuhal kafirun, kafirai ba su ce ana zagin su ba. La abudu ma ta'budu. Da aka yi magana akan gumaka cewa ba su da amfani wa kansu bare wani, sai suka ce ana zagin allolinsu. Da suka kawo ƙaran manzo Allah mai suka ce? Ko dai ya daina zagin allolinmu. Annabi yana zagin allolinsu? Yana faɗin cewa allolin ba sa ci, ba sa sha, ba sa magana, ba sa ji. Ba abin da ya faɗa ba kenan? To suna jin ne? Duk wanda ya baka wata ya takarda ka rubuta undertaking, duk ka rabu da wannan, ba inda zai kai ka. Ka tsaya ka dogara ga Allah. Ya kai Abubakar, ba na son larabawa su ji na ya alkawari na saba. Kala Abubakarin, sai Abubakar ya ce fa inni aruddu alayka jiwaraka wa arda bi jiwarillahi. Eh, Abubakar ya ce eh to gaskiya ne, ka faɗakar da ni, ni ma na dawo maka da kariyar da ka bani, na yarda da kariya Allah. Eh, yanzu ka banni ba kariya. Ana ganewa? Kuma ko gobe idan za a baka kariya malam sai da sharuɗa. Shi yasa kar ka ji zafin wani dan ya kasa faɗan gaskiya. Malam a cikuikuye yake, saboda ya riga ya karɓo sharuɗan da ba zai iya cikawa ba. In dai zai cika sai ya saba ma Allah. In dai zai cika sai ya saba ma Allah. To kaji wannan yancin kai da aka bayar ba shi yake murna ba, sai da aka ba da takardu aka cika. Inda za ka ga takardun da aka cika sai ka sha mamaki. Hanyar da ba za a yi kaza ba, za a yi ƙasa guda ɗaya ba bambancin addini ba me, duk wanda zai karɓo yanci akan haka zai karɓo shi, ba bambancin me. Don Allah akwai bambancin addini ko babu? Eh?
To wanda ya ce ba bambancin addini yanzu da wa yake karyatawa? Allah yake karyatawa. Inna dina inda Allahi wa man yabtaji ghayra al-islam dinan wa huwa fil akhirati. Ko ba haka ba? Sai aka ce ba bambancin addini. Ka je don Allah ka ce kana son ka ga kofin takardar da aka ba da yanci. Wannan misali ɗaya na baka. Eh? Ba bambancin addini ka ce a'a akwai. Za a ba da yancin? Eh? Sannan kowa yana da yancin magana. Fi ma'ana mutum na iya zagin Allah ya zagi manzon Allah. Ana gane ai, tunda yana da yancin magana. An yadda da wannan eh. Kowa yana da yanci ya zauna inda yake so. Kowa yana da yanci ya yi kaza. Idan baka kalli abin ta kowace abin nan kusurwa ba, sai ka ɗauka kai ake taimako. A haƙiƙanin al'amari dan ne ko ake yi. Kai wai me yasa ma aka haɗa mu da su tukuntun farko? Eh? Inda addinin ɗaya ne da ba sai ka ce ba bambancin addini ba, tunda ba rami, me ya kawo maganar rami? Kai da kake cewa to fa ku ɗauka addinai ɗaya ne, addinai ɗaya ne, ka fa ce addinai kuma ɗaya ne. Kaga fihi tanaqud. Addini guda ne, shine musulunci. Don haka Abubakar yake cewa na maido maka da kariyar da ka bani, wa arda bi jiwarillahi. Qala Umar, Umar ya ce wallahi la lailatun min Abi Bakarin khairun min ali Umar. Wallahi jama'a, dare ɗaya da Abubakar zai yi yana ibada to ya fi mahimmanci fiye da iyalan gidan Umar gaba ɗaya. Eh, wala yaumin min Abi Bakarin khairun min ali Umar. Yini ɗaya na Abubakar, rayuwar Abubakar wuni ɗaya ta fi iyalin gidan Umar. Kai wannan magana tana buƙatar ƙarin bayani. Malam ya ce ta'alau nufassiru kalam al-Faruqi. Haka ne ko? Ta'alau, ku zo mu fassara muku maganar Faruq radiyallahu anhu wa ardahu. Eh, amma lailatu fa lailatul hijra, daren shine daren hijira. Faqad tajahhaza Abubakarin qibala al-Madina. Abubakar yayi shiri na tunkaran garin Madina. Shi kadai yana so ya koma Madina da zama, ba da yayi shirin zai tafi Habasha ba, aka dawo da shi. Wannan karan sai ya kullin tafiya Madina. Faƙala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce masa ala rislik, ka jinkirta, ka dakata, fa inni arju an yu'dhana li, ina fata a bani izini, ni ma ina son yin hijiran amma ina jiran izini. An gane ai? Kada ina son hijira amma ina jiran izini, kaɗan dakata. Fakala Abubakarin, Abubakar ya ce wa hal tarju zalika bi abi anta wa ummi, bi abi ant, ubana fansa ne gare ka ya Rasulallah, shin kana sa ran a baka izini? Faƙala na'am, annabi ya ce e. Fa habasa Abubakarin nafsahu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama liyashabahu. Abubakar ya yi jinkiri ya riƙe kansa dan ya tafi tare da manzan Allah. Wa ala farahilataini kanata indahu, ya turke manyan dabbobi guda biyu da yake da su. Wa raqa samur, ya ainihin busar da nonon raƙuma. Nonon raƙumi ana busar da shi a tara. Akwai abinci da Laraba suke yi ta tara abinci. Wa huwa al-khabtu, wato shine al-khabt, suna abincin kenan. Arba'ata ashurin, sai da ya wata 4 yana musu tanadi abinda zai daɗe bai lalace ba, domin za su yi ainihin doguwar tafiya. To yaya tafiyar ta kasance kuma me ya biyo baya? To ina ga shine za mu duba a karatu na uku idan Allah ta'ala ya kai mu rana ita yau insha Allah ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.